Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano CP Habu A. Sani, wanda ya samu wakilcin ASP AB Sambo, ya kuma gargaɗi jami'an nasu da su guji laɓewa domin jiran aikata laifi.
Ɗaya daga cikin jawabin da na yi a darasin da na yi musu shine na discipline, wato horo. Ɗaya daga cikin matsalolin da kowane ɗan adam zai iya samu in bayi da horo, bayi da tarbiyya. Aikin nan kai ka shigo, voluntary ka shigo, ba dole ba wanda aka sa dole. Kuma ɗauko su, zaɓo su da aka yi, sai da aka tantance su, dubbai suke, amma aka ga dacewan a zaɓo su su a zo a yi wannan aikin da su. So ya dawo, me zan ce ne, ƙalubale ne a gare su, kar su ba wa shugabanninsu da suka zaɓo su kunya, su tabbatar sun yi abin da ya kamata. Na ba su misalai da yawa na matsalolin da mutum zai iya samu lokacin da yake irin wannan barin wurin aiki ko yin abun da bai dace ba. Ba a kansa kaɗai zai tsaya ba, zai shafi gaba ɗaya a hukumar da yake aiki.
Da yake jawabi, shugaban rundunar jami'an tsaron na 'yan sandan Sarauniya DCP Dr. Muhammad Bello Dalha ya ce an zaɓo jami'an ne guda 100 domin ba su horo na musamman kan yadda za su lura da cinkoso a hanyoyin jihar nan. Sannan ya hore su da su guji mai da hankali wajen kama-kaman al'umma, musamman ƙoƙarin kama waɗanda suka ɗauki kayan da ya wuce kima, wato overloading, inda ya ce baya daga cikin ayyukansu.
Makasudin shirya wannan training shine domin mu ba wa members ɗinmu horaswa ta musamman akan harkar kula da titi da haɗura da sauran waɗansu abubuwa da suke faruwa akan tituna na emergency ko kuma na kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Shine babban makasudi wanda kwamishinan 'yan sanda ya initiating, ma'ana ya ƙirƙira, ya ce mu zaɓo mutane mutum 100 a karo na farko kenan, wanda za a ba su wannan horaswa ta waɗansu lokuta, a ba su certificate domin su hau titi su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Wannan shine ko kana aiki ko kana cikin aikin ne, ai akwai 'yan monitoring, akwai waɗanda su kuma su kula da su za su yi. Idan kana cikin aikin ma aka same ka da laifi, za a dawo da kai a jinginar da kai. Ko kana aikin, ba wai kana cikin kana an zaɓe ka ka fara aikin ba, a'a, kana cikin aikin ma akan titin aka ganka kayi ba daidai ba, za a iya dawo da kai, a zaunar da kai, a replacing ɗinka da wanda muke reserve insha Allah.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron suka kuma sanya albarka tare da tofa albarkacin bakin su sun haɗar da wakilan kwamandojin rundunar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano Resab, wanda Usman Rabiu Kura ya wakilce su, da kuma ta BIO rashin wakilcin Hassan Garba, da wakilin kamfanonin tsaro masu zaman kansu, sai wakilin shugaban jami'ar Maitama Sule da ke nan Kano, Awal Bala Durumin Iya. Ƙarshen rahoton kenan daga Musu Bala, ce ɗayar 'yan gurasa.